وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأس سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقي لا زال ولا راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقناب فريد الدهري على الإدلاكي هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي أم ربي قائد يباري ملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم السدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم إنا نسألك بجاه أحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا وبحق قدره عندك يا ربي ألا تجوي أنا وأن تدافع لنا الشرور يا رب العالمين، أن تودينا كل المراد وأن تجعل أحبابنا من الصالحين أينما سكنوا وأينما كانوا. Yau muna zama na 130, 173. Muna magana akan tauhidi na tauhidul muwahhidin. Yau muna martaba na martabatul ahadiyyati, martabatu al-ahadiyyati. Fala tauhidan fiha, babu tauhidi anan, lianna in tajallat, in tajalli, in kana ra'i mushiran biha, in tajallat, in tajalli, in kana ra'i, in mai gani ya ga mushiran biha, yana jin an yi, fala hadiyatan. Duk lokacin da aka yi tajalli na kaɗaitaka, in har kai ka ji cewa ka gane kai ɗaya ne, to biyu ne. Mana in har kana jin abun kai ɗaya kenan, to ya zama biyu kenan. Domin ka ji shi rashin isharin shine kasancewan abu ɗaya ɗaya ne, muhidun kenan. Isma falahadiyatan, babu ɗaya, izuma isnani sun zama biyu kenan, ya zama ɗaya da ɗaya da ɗaya kenan. Wagiratul haƙi, shi kishi irin na Ubangiji, tati ala haza, haka take yiwuwa. Duk lokacin da aka ce maka ɗaya, sai ka zama a ɗayan ɗayan shine ɗaya, amma babu sani, babu na biyu. Ko da ishari ka ji, in dai ɗaya ne to ɗayan ki kasancewa. In aka ce maka ɗaya da biyu, ko kai ka ji cewa akwai wani abu, to ba ɗaya ba kenan, biyu ne. Ba ɗaya ba kenan, biyu ne. Ma'ana a cikin fanayin kafa, a cikin tajallin da aka yi maka, in a cikin tajallin da aka yi maka a ɗaya ka kira shi ɗaya, ka gane cewa ɗayan nan akwai wani motsi, wannan motsin kawai ya nuna to biyu ne. Saboda haka babu ahadiyya, babu ahadiyya. Haka giran Allah take. Falaisatihil adiyya, to ba ɗaya kenan. Waidan mahaƙa, idan ka shafe tata gaba ɗayanta, waza ba shuwuri bi nafsi, ya ƙare a cikin shuwurinsa, bi nafsihi da kansa, wa bi fana'ihi da ƙarewansa, fala mushahadata, a lokacin babu mushahada, inna ma Abin da yake faruwa ba mushahada ba ne, inna ma huwa haqqu bi nafsi. Lokacin da ka san ɗaya ba ɗaya ba ne, babu ɗaya balle babu ɗaya, ɗayan ɗaya ne kawai kasance. Ma'ana abubuwan yana da wahalan fahimta ne. Yanayinsa mafiya yana fata ne a zauƙi. Zauƙi ne ke ba da shi. Zauƙi ne. In har mutum ya ishari ya ci ɗaya, ya gane ɗaya, ɗayan shi kansa ya ƙare, ba duniya ba lahira, sai gane ɗaya ne kawai. To, ahadiyya kenan. Amma a cikin shu'urinka an yi tajalli sai ka gane bayan ɗayan na fa akwai wani. Wannan ɗayan da kai shi zato to ba shi ne ɗayan ba, saboda akwai wani da kai tunani shi kansa biyu ne, saboda ka yi shu'urin jin kanka, bi ma'ana ka ga kanka. Idan ka rasu ba komai aka kare, aka yi mahawul ilsaƙi kaf, aka yi fataku, aka yi rataku, aka yi sahaku, babu wani abu sai dai to a lokacin ba mu shahada, shi ne ke ganin kansa da kansa, saboda haka uwa huwa ainihin zati. To, an ji dai kenan. Ban san yadda zan yi fada sama da haka ba. Ban san yadda zan fada sama da haka ba. Amma wannan shine abin da ake nufi da tauhidun. Wai zan mahaka tata waza ba shu'urahu bi nafsi wa bi fana'i to fala mushadat inna ma huwa alhaqu bi nafsi li nafsi an nafsi fa ayanna lagairi na wani hata tajalla lahul ahdiya. In aka shafe, aka ƙare, aka goge gabaki ɗaya, mushahada tana ina kanka kai abin ne yana nan yadda yake ne. To a nan babu wani gairu, babu wani duniya, babu komai, balle a yi tajalli a kan kaɗaituwan abu guda ɗaya. To waliza daga wannan a jamal arifuna, arifai suka ce ainihin kaɗaita Allah yadda Allah yake kaɗaituwa kenan. Kai kan ka zamo ba ka nan, ba ka jin motsinka. In ka ji motsin kanka to biyu ne, ba kaɗaitaka ba ne. Sai ka gane ala kulli shay'in ma halallahu batilan. Kulli shay'in, kowane abu, ma halallahu, in ba Allah ba, batilun, barna ne. Kulli shay'in ma halallahu batilun, duk abin da ba Allah ba babu shi. Wa kulli na'imin la mahalata za'ilun, kowane ni'ima zai gushe ne, babu abin. Wa kulli na'im la mahalata za'ilun, zai gushe ne, ko ma mene, ba za ka ga duniya ba, ba za ka ga lahira ba, ba za ka ga duniya ba, ba za ka ga lahira ba. To mai kujeran yana kan kujeransa kenan. Amma ma dama kana ganin akwai ɗaya, biyu, sama sani ya zama biyu kenan. To ya yi takasuri kenan, ba shi ake nufi ba. A jamala arifuna, arifai sun yi ijma'i kullahum ala anna tajalli bil ahadiyati, yin tajalli da ahadiya gairu mumkinun, ba abu ne mai yiwuwa ba. Kazalika zati, Hakanan za ta tajalli biha da ita gairar mumkinun, ba abu ne mai yiwuwa ba. Yani ana nufi a zatul mutlaq sazijatil ariyati, shi ne ake kira wannan, ake kiransa a zatul mutlaq sazija, zatul mutlaq asazija, wato zati ne mutlaka amma sazija, kama a ce a raba Allah da annabi. Kaga raba Allah da annabi an keto daji kuma ba wajen fita, ba yadda za ka yi ka raba Allah da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ake kira hadarat zatu sazija. Misali yadda za ka gane, ɗaya, ashhadu Allah ilaha illallah, na yau kwatance da wannan saboda daga nan za ka gane me tauhidin. Ashhadu Allah ilaha illallah, sai kuma ka ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai Allah ya ce maka ɗaya ne. Da ashhadu an la ilaha illallah da wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai Allah ya ce maka ɗaya ne. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ɗaya ne. Yadda za ka gane, in ba haka ba da lissafin a shida zai zo maka. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai aka ce iqamin salati, ita'i zakati, sumi ramadana, hajjal baiti liman istata'a ilayhi sabila. Da ka ga shida ne, shida dai baka. Amma saboda ka gane hadaratu zati sazija, ashhadu an la ilaha illallah, ai Allah sunansa Allah, Allah shi ya manzo Allah. Sai ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kaga Muhammadu abduhu ne, amma sai Allah ce shi ne shi, sai ce shi ne ashhadu an la ilaha illallah. Sai ya zamo ashe musuluncin kaf gaba ɗaya yana zuwa ne a tatar yati sai na rasulullahi. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aka tambaye shi, aka ci tsakanin Allah da manzo Allah, Allah ya tsaka, ya ce shi dai bai sani ba, Allah bai taɓa raba tsakaninsa da annabi Muhammadu ba, bai taɓa yi wa. Allahu wa rasuluhu a haƙu, a haƙu ko an yarduhu, a haƙu an yarduhu, ba an yarduhu ma ba. Allahu wa rasulahu, ka gani an haɗa nan gurin shi ma haka ya zo. Allahu wa rasuluhu a haƙu an yarduhu, Allah da manzansa su ne mafi cancanta ku yadda da shi, ba ku yadda da su ba. Allahu wa rasuluhu a haƙu an yarduhu in kanu muminina. Kaga muhidi ɗaya ne, amma kuma gashi hadaratu za ta sazija ne, kamar a ce kuntu kanzan mahafiyan lan uraf, kuntu kanzan mahafiyan lan uraf, ni taska ce samammiya wanda ba wanda ya sanni, ba wanda ya sanni. Kuntu kanzan mahafiyan lan uraf falama halaktu halkan, kaga lokacin da na so a sani Kanzan mahaifiyar lam uraf, falamma ahbabtu an urafa, da na so a sanni, da na so a sanni. To wannan so a san Rabbul Izzati, waye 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 Rabbun Allah, son wane ne shi? Sai na Rasulullahi ne. Falama ahbabtu an urafa, da na so a sani, da na so a sani, so da ne a sani, falaktu halkan, sai buruzi, falaktu halkan, sai na halicci wata halitta. Fabi arafuni, da shi aka sani. Fabi arafuni, da shi wannan halittan aka sani. Kaga martaba uku ne. Ga Rabbu, ga Ahmadu. Rabbu da Ahmadu su ne kujeran wannan sani. Kuntu kanzan mahafiyan lan urafa. Lamma, kaga Allah kenan. Lamma ahbabtu, lokacin da na so Ahmadu kenan. An urafa, a sani, Fatihu kenan. Halaktu halkan, sai na halicce wata halitta, Muhammadu kenan, sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ake bin tamyizin abu, gwargwadon gane abun da za ka yi wa Allah ka gane. Amma za ka gane a wala halikin lahi alallahi bil italaki sai na Maulana Rasulullahi. Kuma tajallin Ahmadu ne kafin ya samu tajallin Muhammadu. To hadartu zati sazija al'ariyatu an nasbi, ba ta nasba, wal idafati, ba ta da kuma idafa. Ariyatu an nasabi, ta kuɓuta ga barin nasba wal idafa, kaman Ahmadu, kama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ariyatu an nasabi, ba wani nasaba, dalili kaza ne aka kawo, a haka Allah ya ci, kuma haka dole za ka haƙura. Haka Allah ya ce, haka kuma dole za ka haƙura. To wannan shine illal fardul jami, wanda ke gane wannan su ne alfardu aljami, su ne suke leƙawa, suka yi sobe, suka gane ga yanayin da Allah yake nufi a cikin yanayin tsarin karatun, da shi kuma ake ganewa, da shi ake ganewa. Na fainahu, lamar yadda yake ta tajalla lahu, Allah zai masa tajalli, li'annahu, domin shi Allah huwa hijabu, domin shi wa fardul jami huwa hijabu, shine hijabi bainahu wa bainal wujudi, tsakaninsa tsakanin alwujudu shine kaunu. Shi saboda ba annabawa ne suka fi yawa ba. Annabawa ba su suka fi yawa ba, ƙudubai su suka fi yawa, saboda wannan suna zuwa shekaru ɗari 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 ɗari. Wancan ko ba haka ba ne. Annabi ɗaya zai zuwa kamar zamanin Annabi Muhammadu, kaga in ka duba, ai kaga an samu a ƙadabu sama da shekara 1000 da wani abu. To in baya nan fa, kafin zuwan safa ya aka yi duniya ba ta zama sai da annabawa. Annabi ko ya zamo mursali ko ya zamo nabiyu na gaira mursalin annabin ba. Akwai ɓangaren halifanci, akwai wanda lam yakun halifatun. To bayan tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya take over duk duniyar na Annabi Muhammadu ne.
Amma akwai wayanda suke tafiya category category, yanda abubuwan suke tafiya kowane lokaci akwai wanda suke zama, su suke zama nuwabullahi, su ne na'ibobin Allah. Ko ka sani ko baka sani ba, wanda ya sani ya zo ya gane. Misali a nan na san wanda ya iya mota, kai baka sani ba, in ka zo ya za ka ka nuna, amma wanda ya san ga wanda ya yi fa zai nuna, saboda haka ya ja ka mota. Saboda haka mun san waliyi, mun san waliyi yanda baka sani ba, ga ma'aikaci a cikinku, amma ba za ka iya ganewa ba saboda bayan da kai baka sani ba. Amma ni idan na san ma'aikaci ne, in na nuna shi ban yi ba nuna gaibi ba, na tabbatar da abin da baka sani ba ne. Karkace babu tun da baka sani. To irin wa'annan abubuwan shine ya hargitsa mutane gaba ke ɗaya. Allah ke shi wali in aka ce masa ƙudubi ko fardul jami, to shine ke tsaya wal wujudu kulluhu aishin fi zillihi, dukkan samun gabaki ɗaya suna rayuwa ne fitati ri'ayati, a ƙarshen ri'ayansa. Walau zalat zaliyatu, na an kawar da inuwarsa lan mahaka, da sun shafe duk kaun da su shafe kullahu fi asrai min darfata ne, mafi gaggawa daga kiftawan ido za su shafe. Saboda Ubangiji yana tajalli. Zo, zo ki zauna, zo. Ubangiji yana tajalli, in yi tajalli da halitta gaba ɗaya, to tajallin yana sauka ne akan fardul jami a matsayinsa na halifatullahi fi ardi, a matsayinsa na na'ibu rasulullahi, a matsayinsa na na'ibullahi, a matsayinsa na shi Allah ya zaba. Komi kuma zai zo daga wajen sani zuwa kaunu gabaki ɗaya Allah ya raba shi. Kamar kuɗin Najeriya in ya riƙe ce ba zai ban ba, ya za ku yi? Kamar yadda aka gwada lokacin da mutum bai gane Allah ba, sai gane ashe Buhari wakilin Allah ne da aka turo cash place. Ai an gane da yawa, an gane Allah lokacin ko? Eh, saboda kana ganin kana da kuɗin sai zama baka da shi. Baka ashe abun da ashana ne, kana ganin kaman ka gane Allah, ashe ba gane Allah ba. To haka abin yake tafiya a kowane lokaci. Yanda yake wakili ne haka duniya take, akwai wanda yake riƙe da ita. Ga shi shi kadai ne, amma ya ce bai yadda ba. Aka yi ta bugawa, aka tsitsine wanda ka tsine, wanda suka yi haƙuri suka yi haƙuri, wanda suka yi Allah isa suka yi Allah isa, duk kuma ya dawo in ya faɗi dalilinsa da ya sai rusa duk abubuwan ku. Ce ba ku da hankali ne, ba ku gane ne ba. Sai aka gane ashe wakilin Allah ne a wannan kujeran. Falfard jami, shi fard jami wajahatani, yana da fuskoki guda biyu. Wajahatun ila zatil muqaddasa, kaga akwai fuskan da kallon zatil muqaddasa ake kallo. Fayye mutalashiyatun fiha, ta ƙare a nan. Ya talaka tajalliha, yana karɓan tajallinta. Bima hiya alaihi min alaizi, duk abin da zai zo yana kallo ba halin kaucewa. Min alaizi na daga buwaya, wal azamati wal kibriyawu, da azama da kibriyawu, wal jalal wal uluwi, dukkan abu zai kalla. Wannan abun fuska biyu ne, shine siffan manzala, sunansa Ahmadu Muhammadu.
Manzala sifan sunansa Ahmadu wa Muhammadu. Shi sai na Maulana Rasulullahi. A ƙaddarta wallahi masalla zan yi don a fahimta, ba ina nufin zan iya kwatantawa a iya yadda za a fahimta, ba ina nufin cewa haka Allah yake ko haka annabin ke da Allah ba, amma misali waɗansu da su gane kamar haka ne. A ce rabbu samawati wal ardi, Ubangiji yana manzan Allah a sunansa na Ahmadu yana kallon Rabbul Izzati ne, da sunan Muhammadu shine a ƙasa, shi kuma yana kallon halitta ne. Duk abin da Allah zai saukar wa manzan Allah a sunan Ahmadu yake saukarwa.
Ba wanda ya san Annabi Ahmad sai Allah.
Ba wanda ya san, ba wanda ya san shi da wannan sunan. Ai duk duniya ai an faɗi sunan Muhammadu an gane annabi Muhammadu zai zo alam din duniya, amma duk duniya ba wanda ya san Muhammadu a Ahmadu sai manzo Allah. Kujeran Ahmadun da ya zo, to shine Ahmadun nan a haka ya zo, shi gaba ɗaya baya kaucewa Rabbul Izzati. Shi kuma Muhammadu shine ƙasan misali kamar upside down. To ƙasan shine duk halittan Allah gaba ɗaya ya yi shamili, annabi Muhammadu yake kallon su da sunan Muhammadiyya, shine hadaratul Muhammadiyya. Amma Ahmadu shi baya, shine a yi kuntu kanzan mahafiyan lam uraf falamma ahabbtu, to ai hubbun shine Ahmadu. To haka nan duk wanda zai zo da sunan ƙudubul fardil jami'i zai zo da fuska biyu ne, da fuskan Ahmadu da Muhammadu, amma a ƙarƙashin haƙiƙatul Muhammadiyya. Shi kuma a wannan zai tara shi a wannan kujerar, shi ma yana zuwa ne a hadartun nubuwati, domin idan Ubangiji ya tajalli wa annabi Muhammadu, to ya yi wa annabawa gaba ki ne. To idan annabi zai yi tajalli da kujeran Muhammadiyya, shi kuma hadaran jabarutiya da za ta iya karɓa. Ita kuma jabarutiya kujera ce ta waliyai siddiƙai, daga nan gurin take fara ɗauka, ita kuma ta capturing, ta kama. In ta kama sai zama tana da wakilai guda biyu. Wakili ɗaya yana kallon wancan fuskan, ɗaya kuma yana kallon kaunu. To wanda ya kalli kaunu a lokacin zai bazzama wa kaunu gaba ke ɗaya, la yutrak shazatan wala fazatan. Ko allura ne a cikin ruwa, rabon da yake da shi sai Allah ya bashi a cikin rabonsu, kuma Allah yana aiki da mai wannan sunan ƙudubul fardil jami. Allah ya sa ji kar wancan kuma su shiga rikici a ci an faɗa gashi na faɗi gashi baka ji. Gashi na faɗi gashi baka ji. An faɗa baka ji ba dan baka sani ba, baka sha zauƙin ba, baka san ruwan ba. Saboda haka ba irin naka ba ne, ka haƙura, ka haƙura, ka bi, ka yi shiru kawai. Yawa, in ka ce a dan me za ka yi shiru, saboda haka Allah ya ce maka. In ka ce a'a ba za ka yi shiru ba, ka yi musu da abin da Allah ya ce ba. Fala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Wannan shine abubuwan da ke faruwa.
Allah ke wala qudrata li ahadin, ba wani wanda zai iya fil wujudi a cikin kaunu ala haza akan wannan illa huwa, sai Allah mai yin wannan. Illa huwa, kaga lamirin yarju ilaihi ne. Illa huwa, sai shi, shiwa kaga sai shi qudubul fardi, sai shi manzo Allah, sai shi Allah. Haka da ka. Amma duk abin da ka sani ba mai yi ai sai Allah. Na manzo Allah ba mai yi sewa. Saboda haka nan kudu fard jami ma ba mai sewa. Saboda haka Allah shi ne, shi da abin da su ba suke cewa lau kushfa haƙiƙatul wali la ubida, da za ware maka haƙiƙan wali sai ka bauta masa, saboda za ka gane sirrin Allah ne kawai, ba wani ne yake wani ba, sirrin na Allah ne. Na'am. Wala wajatun ila wujudin, akwai wani fuska ɗaya dama na ga muku kala biyu ne. Ilal wujudi yafidu ala wujudin, shi kuma wancan shi yake kwaranyowa wa kaunu gaba ke ɗaya. To ai ma mutum in ya gane ma bai gane ba, ƙaramin misali, mai gida shi yake kawo abinci, kuma Allah wa ya dora ma Allah abin da ya ce, ya da muskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haragada haisu shituma. Mai gida shi ya kamata ya kawo abinci, matan gidan su saurara abin da Allah ya ba su su karɓa. Wujihan kenan. Ya da uskun anta wa zawjukal janna, ka zaunar da matanka a gidan aljanna, wa kula min haragada, ka ci ka sha abin da zai yi na ka ci ka sha a cikin gidan aljanna. Amma waye mai kawa? Shi ne, ba mata ce da ta kawo, a shi ne. To wannan haƙƙin ashe in ya taso fiwudat da kwaranyo, ta hannunsa Allah ke kawo, mafi yawa ta hannunsu Allah ke kawo arzikin, ko da ba shi ne mafi yawa ba, amma shi ne ainihin abin da ka sani, kuma shi ne a ƙa'idan Allah. In aka zo sai a zo kuma sai a rarraba. To shi haka ne, a naka kujeran ma ana ganewa, a naka kujeran, domin su mata kayan ƙarau ne. Eh, haka manzo Allah ya kira su kayan ƙarau ne, ba su ne aka ce su je su nema ba. A waje ala bainakum bainahum muwaddatan wa rahama, muwaddatan wa rahama, su ɓangaren tausasa damuwarka shi aka sa su yi maka, kai kuma ga naka, kai kuma abin da za ka yi musu. An juya upside down, an hargitsar da komi. Allah yake yi. Wala wajiyatun ila wujudin yafidu ala wujudi, yana kwaranyowa wa wujudu maktadatu martabatul uluhiyya, abin da aka hukunta na martaban uluhiyya, fahu barzahun, wannan ya zamo barzahi. Abinda ake nufi da barzahi, tsakanin sama da ƙasa misali, tsakanin gida da gida ana kiransa barzahun. Barzahi abin da ka sa iyaka ga wancan da ka shiga Nijar, ga Najeriya ga Nijar, ko ina akwai A hudud. Ko gidanka akwai hudud. In aka tsallake nan ka zo nan sai ce me kawo ka? Za fara toman ka ne. Sata ka zo ko me? Waye mai izini ka shiga? Ko ai akwai haka. Yawa. To kaga hudud kenan. To wannan shine barzakhu. Shi barzahin nan fawal barzahul jami bain Allah wa bain halqi. Shine barzahi tsakanin Rabbu da abdu, Ubangiji da bawa. To wannan barzahin wanda ake tsara bain Allah wa bain halqi, halittan Allah su ne wanda suke ƙasa. Wanda yake tsakanin shi ne barzahu, wannan shi barzahin shi ne ƙudubul jami'i. Wa hadha amru ba a saninsa, la yu'rafu bil qali, ba face na ce da shi yake magana. Wani ma yu'rafu bi zawqi wal hali, ana sanin da zauƙi, aikin da ake yi, wal hal, da halin da ake kasance ciki, da wani ake sani, amma ba magana ce ba irin wannan ba ne. Wan shaɗini sayyidina baitan, Shehu Tijjani ya yi mun wani waƙa, wahuwa ita ce, wai za safa laka min zamanika wahidun fawwal muradu a aina zakal wahidi. Wai za safa laka, idan mutum ya zamo safa laka, ya tsarkaka gare ka, ya zamo komi na shi ya yi maka daidai, min zamanika, daga zamanika, wahidun guda ɗaya, fawwal muradu, to shi ne abu nema. Wai na zakal wahidi, to na ɗayan ga ɗaya, ka gane ɗaya, to na ɗayan tambaya ne. Wai za safa laka min zamanika wahidun fawwal muradu wa aina zakal wahidi, wa aina zakal wahidi, ai zaka aka ce. Ina ɗayan, tun da ya zamo shi ne naka, to na ɗayan sufanci. Ma'ana ya za ka ka gane Allah in dai hadda kana ganin kanka ko kana ganin akwai wanda ya tsaya maka bayan Allah.
Ba ɗaya ke.
Dama ka buga ka gwada ka gani. Ƙala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, hazal baitu baitin lahu ma'ana yani, yana da ma'anoni guda biyu. Almana la'awali, ma'anan farko, wahuwa shahidun huna, ai ɗayan ya ga ɗaya ko yani iza safalaka wahid min zamanika, in ɗaya ya zamo ya tsarkaka gare ka a cikin zamaninka, fal muradu bi, abin da ake nufi, huwal ilahu haqi, shine Allah, Allah na ilahu haqi, shine da ya Allah na. Wa safa'uhu, shi kuma tsarkakansa, huwa haqqul gairi wal gairiyati, shi in dai har Allah ya zama kan shi ne shi, ba ganin wani kenan. In ba za ka gani, ba za ka ga wani ba, kuma ya zama mahaƙul gairi wal gairiyati, ka shafe duniya, ka shafe lahira, hatta la'ina ba za ka ga ta ina yake ba, wala kaifa, ko ya kasance, wala nisbatu, ko wata nasba, wala taho, ko ɗima, wala rasamu, ko zane, wala tisalu, ko rabuwa, wala fisalu, ko haɗuwa ko rabuwa, illa huwa, komi za ka ga huwa fihi minhu anhu lahu bihi. Za ka ga mun huwa fihi, huwa za ka ga fihi a cikinsa ne, anhu lahu bihi. Fahaza, wannan huwa muradu alladhi tawajjahtu himam, shine abin da ake buƙata na fuskantar himma kullaha ilaihi, duk wanda ta dawo zuwa gare shi. Waye na za ka lawahi, to na da inda kake nema Yana saboda haka ka kare kenan. Allazi safa lahu alwahid, wanda ka siffanta shine makaɗaci, bi safa'il mazkura, na irin tsarkakan nan da ka ambata. Wa ina zaka alwahid, dalilin alaga ta buɗe yayi nisa zaka ayyace. Wa ina zaka, kamar zalika ne yawa. Almana sani, mana na biyu, iza safa laka min zamanika wahidun, idan ya tsarkaka gare ka min zamanika, yani sahibun kenan, abokinka, wuhula wahid shine ɗayan nan, yofa bi jami'a garadika, duk abin da kake buƙata ya kawo maka, dafa'an wajen dafa'i, waje laban ko kawowa, hatta la yuqsiru an ka fi shay'in, babu wani abin da ya takaita gabanin kawo maka. Fa hadha lawahidu, to wannan ɗayan huwal muradu, shine Allah, shine abin nufi. Wayan za ka lawahid, to na da yadda kake nema, allazi haza wasfu, wannan ɗayan shine siffarsa. Wassalam, an tare maka, an gajiyar da kai, in ka gane, in baka gane ba ɗauki salatul fati. In ta ma'amulahu alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya mana wa imla'i, insha Allah za mu koma mu ɗauki wani abu daga cikin askaratul asma'i, ka gane kowane suna na Allah, ko zarra, in ce sauro da suna Allah ya tsaya, sauro, kiyashi da suna Allah ne, yawa, ɓera da suna Allah ne, balle mutum. Babu abin da ba suna ne na Allah ba. Shine da shi ne za mu shiga karatu, ko da yake ba za mu bayyana komai ba, amma ka gane in aka tashi aka kira sunan da za a kira, duk wanda yake da wannan halittan ya shiga cikin suna. Duk wani halittan da Allah ne ya yi shi ya shiga cikin suna. Saboda haka ashe Allah zai yi magana da bawansa a harshen bawan, ya yi magana da halitta ka kaunu gaba ke ɗaya kuma su ɗauka. In ka kasa ganewa, mu ce attahiyatu lillah, dukkan gaishe-gaishe sun tabbata gawa, azzakiyatu lillah, dukkan tsarkaka daɗaɗa sun tabbata ga ɗaibatu salawatullah, dukkan daɗaɗan sunoni sun tabbata gawa. Sai assalamu alaika ayyuhan nabiyu, aminci tabbata a gare ka ga wannan annabin. Wani annabi, in aka ce annabi, duka annabawa sun shiga. Assalamu alaika ayyuhan nabiyu, namijin annabin, dukkan annabawan sun shiga a lokaci ɗaya ne. Wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatu, da albarkansa. Assalamu alaina, amince tabbata gare mu, na'ibin wa Allah annabi Muhammadu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi, da bayin Allah salihina, salihai. Shin in a kira an aka ce bayin Allah salihai, na wani zamani ake magana? Tun daga zamanin Sayyidina Rasulullahi ila yawmil qiyamati, ai kai magana da harshen su har wanda bai zo ba, in yana daga cikin salihai ya shiga. Wannan lokacin wa la ibadillahi salihina, bayan Allah salihai, a lokaci ɗaya ka yi magana da su. Ya za ka yi magana da mutane lokaci ɗaya da arwahu da wanda suke na ba ka san kayi ba ma? An gane? Haka abu yake. Yanzu misali, Akwai abubuwan Allahumma ghafir li ummati Muhammadin, Allah ka gafarta wa al'umma annabi Muhammadu. Iyakan nan a cikin al'umman annabi Muhammadu. Wa barik li ummati Muhammadin, ka yi albarka wa al'umma annabi Muhammadu. Warham ummatan Muhammadin, ka yi rahama al'umma annabi Muhammadu. Al'umma aka ce, an ware maka al'umma. Shi da mumini da fasiki da duk ba al'umma na biyu ne. Waya aka ce a cire? Saboda haka waye ba ka yi masa addu'a ka yi amfani da shi ba? Haka abin yake. Yana daga cikin askaratul asma'i, in ka yi magana ɗaya duk kaunin sai ta ɗauka, duk kaunin sai ta ɗauka. Gashi na faɗi, gashi baka ci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره لازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا هات. الحمد لله. فاتحة.